نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wallafar الشيخ العلامة عبد الرحمن الأخضري رحمه الله, wanda wannan shine darasinmu na shidda a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi sabon fasali wanda malayi mataki da faslun nawaqidul wudu. Fasali wanda zai mana bayani nawaqidul wudu, ababen da suke warware arwalla. Ma'ana, bayan malam ya mana bayani a baya game da abin da ya shahi tsalki da abin da ya shahi farillan arwalla da sunnonin arwalla da mustahabbai na arwalla da yadda mutum za ya gyara arwallar shi idan ta samu gargada, to sai ya zo za ya muna bayani akan abin da ya shahi arwallar mutum tana iya warwarewa. Akwai ababen da suke warware arwallar. To yayin da ababen da suke warware arwalla ɗin iri biyu ne. Akwai abin da shi da kanshi yake warware arwallar, akwai abin da ba shi da kanshi ba ke warware arwallar, sai dai shi dalili ne na jawo abin da zai warware arwallar. Da haka sai malam ya ce, faslun, sabon fasali, nawaqidul wudu'i, ababen da suke warware arwalla. Nawaqid ɗin nan jam'u ne na annaqid, jam'i ne na kalmar naqid. Annaqid shine ma yubtilul wudu, abin da yake lalata arwalla ne. Sai ya ce ahdathun, akwai nau'uka na hadasi wanda bayani ya gabata a baya, menene hadasi. To akwai ahdath. Kaga shi alhadathu, shi da kanshi yanqudul wudu'a bi zatihi, shi da kanshi yake warware arwalla ne. Wa asbabun, akwai ababen da sabubba ne na lalata arwalla ne. Su suna zamantowa sabab ko kace dalili, sanadi wanda ke sa arwallar ta lalace, amma ba su da kansu ba ne ke bata arwallar. Da haka kenan ababen iri biyu ne: akwai wanda ya lalata arwallar da kanshi, akwai wanda sabab, dalili ne lalata arwallar. Sai yake cewa fal ahdathu, amma nau'uka na dauɗa waɗanda suke lalata arwallar mutum, na farko shine albaulu. Na farko shine albaul. Albaulu ɗin nan hitsari kenan. Albaul shine hitsari. Hitsari yana ɗaya daga cikin dalilai ko kuma ababe waɗanda, afwan, ba dalili ba, hadas ne bi zati, abu ne wanda da kanshi yake lalata arwallar, wanda malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewa duk lokacin da mutum yana da arwalla, hitsari ya zubo mai, to wannan arwallar shi ta lalace. Wannan babu saɓani akan cewa duk wanda yake da arwalla, hitsari ya zubo mai, hitsari ya hito mai, baya da arwalla.
Sai dai a hali guda. Hali gudan shine na wanda Allah ya jarbe shi da salasul bawl. Salasul bawl shine wanda ya samu matsalar yoyon hitsari. To kaga shi wannan rishin lahiya ne, lalura ce. Wa daruratu laha ahkamuha. Ita kuma lalura tana da nata hukunce hukunce wanda shari'a ta keɓance mata. Da za a samu mutum ne yana da salasul bauli, yoyon hitsari, namiji ko mace, to wannan abin da za a yi, da zaran ya yi tsalki, ya yi arwalla, shi kenan zai je ya ci gaba da sallar shi. Ko da ko tsarin ya ci gaba da zubowa, ya ci gaba da hitowa, to wannan arwallar shi tana nan saboda nashi lalura ne. Amma wanda yake kan ɗabi'a ta asali, ta ainihi, bai canza ba, to wannan da zaran hitsari ya hito mai, to wannan hitsarin yana warware mishi arwallar shi. Wannan ta ɓangaren kasancewar hitsari hadasi ne mai karya arwalla. Idan ya hito arwallar ta karye. Sannan kuma shi hitsarin da kanshi najasa ne. Muna fahimta? Hitsari da kanshi najasa ne. Kenan ababe biyu suka haɗu a nan. Hitsari yana warware arwalla. Bayan warware arwalla, sannan kuma najasa ne. Idan ya taɓi tuhon mutum, to dole sai mutum ya wanke wannan hitsari ne. Shi yasa Abubakar ibn al-Munzir yake cewa a cikin al-Awsat, ya ce: "Dallatil akhbaru thabita an nabi sallallahu alaihi wasallam." Dalilai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna ala najasatil bawl, cewa shi hitsari najasa ne. Wa bihi yaqulu awamu ahli al-ilmi. Wannan ita ce maganar da malaman musulunci suke faɗa. Minhum, daga cikin malaman musuluncin nan akwai Malikun, akwai Imamu Malik, wa ahlul Madina, da kuma mutanen Madina. Musamman za ga a fiqhun Imamu Malik, ahlul Madina, mutanen Madina, ana ba su muhimmanci sosan gaske, saboda a Madina Annabi ya rayu sallallahu alaihi wasallama, sahabban shi da dama nan suka rayu, gari ne na ilimi. Da haka Imam Malik yana lura da aikin mutanen Madina. Wa Sufyan, haka da Imam Sufyan, wa ahlul Iraqi, da kuma malaman Iraq, min ashabir ra'ayi, daga cikin ma'abuta ra'ayi. Galibi ya kace ashabul ra'ayi ana nuhin 'yan makarantar Abu Hanifa kenan. Wa ghairuhum, da waɗansu da ba su ba, wa Shafi'i, haka da Imam Shafi'i, wa ashabuhu, da ɗaliban shi. Wa bihi qala kullu man hafizna anhu min ahli al-ilm. Wannan ita ce maganar da dukkan malaman da muka hardace ilimi daga gare shi suke gai. Haka Abubakar ibn al-Munzir yake faɗa a cikin littafin shi al-Awsat. Matsala ta biyu ko matsala ta uku mai alaƙa da hitsari. Malamai bayan sun yi ijma'i kan cewa hitsari najasa ce, to akwai wani nau'i na saɓani da ya faru a tsakaninsu game da hitsari. Shine, shin hitsari wanda bai da yawa, wanda suke kira al-yasir, hitsari ɗan kaɗan, ana yi wa mutum afuwa a kai ko ba a yi mishi afuwa? Kamar misali, ɗigon hitsari guda ko ɗigo biyu, ko kuma lokacin da mutum ya zo ya tsugunna yana hitsari, ‘yan ƙanana ƙananan nan masu tumanyowa, idan suka taɓi tuhonka, shin ana maka afuwa akan wannan ko ba a yi maka afuwa? To wannan matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta, wanda asalinta yana komawa ne zuwa ga kasancewar shin ana afuwa daga najasa 'yar kaɗan ko ba afuwa. Jumhurin malamai, ma'ana mafi yawan malamai, jumhur, sun tafi akan cewa ba afuwa kan wannan. Duk wanda irin wannan hitsarin ya taɓa shi, dole ne ya ainihin wanke shi. A yayin da aka samu mazhabin Hanafiya da waɗansu daga cikin manya-manyan malamai muhaqqiqai irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah suka ce wannan ɗan kaɗan ɗin ana mai afuwa. Amma magana mafi inganci shine fitsari najasa ce, ba a mutum afuwa akan fitsarin nan. Da haka wannan abu na farko kenan da malai ambata muna, wanda shine albaulu, fitsari. Albaulu, fitsari. Na biyu sai malai ce wal gha'it. Al gha'it Abinda ake nuhi da shi a nan shine al'azira, bayan gari. Al'azira shine bayan gari. Amma asalin kalmar al-gha'itu shine wuri wanda in khafada, wurin da ya shi ƙasa mai laushi a cikin ƙasa, wanda zaka zo ka tsugunna a cikin shi ka biya buƙatarka. Wannan asali shine ake kira da al-gha'it. To sai ya zamanto Laraba suka yi ta aiki da kalmar har ya kai inda bayan gari da kanshi sukan kira shi da sunan al-gha'it. Mun fahimci wannan? Shi yasa Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Da haka duk wanda bayan gari ya hito mai bayan yana da arwalla, to wannan arwalla din tashi ta lalace. Sannan kuma bayan kasancewar bayan gari yana lalata arwalla, kuma shi ma najasa ne. Bayan gari bayan yana lalata arwalla, bai takaita da wannan kadai ba, wa inna ma yana lalata, bayan kasancewar shi yana bata arwalla kuma najasa ce. Idan ya samu mutum, dole sai mutum ya wanke wannan wurin da ya taba. Wannan kuma matsala ce wadda babu saɓani a tsakanin malamai a kanta. Bayan wannan sai malam ya ce warrihu. Arrih shine hidda iska. Idan mutum ya hidda iska, arwallar shi ta warware. Yana daga cikin dalilai wanda suke nuna hidda iska yana lalata arwalla, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne muttafaqun alai, aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, me zaka faɗa game da mutunan da in yana cikin sallah sai ya ji cewa kamar iska ya hito mai, kamar iska bai hito mai ba? Sai Annabi ya ce la yansarif, kada ya yanke sallar, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, sai in ya ji sauti, ƙara na hitar iskar, ko kuma in ya ji warin iskar. Kenan wannan sai nuna idan aka ji ƙarar ko aka ji warin iskar, an tabbatar da cewa me iska ya hita. Idan aka tabbatar da cewa iska ya hita, arwallar ta ainihin lalace kenan. To akwai matsaloli wanda suke da alaka da iska wanda ya kamata mu tattauna. Matsala ta farko, kaga da hitsari da bayan gari, idan mutum ya hidda su bayan arwallar shi ta warware, dole sai ya yi ne, sai ya kama ruwa, sai ya istinja'i, zai kama ruwa ko ya istijmari, ya tsarki da dutse, kamar yadda bayani ya gabata akan wannan. Amma sabanin hidda iska, sabanin fitar da iska, idan mutum ya hidda iska, arwallar ta warware, sai dai ba a cewa dole sai ya ainihin, sai dai ba a cewa dole sai ya je ya kama ruwa. Al'imamu Malik, kamar yadda yake cikin Almudawwana, yake cewa la yustanja minar rih, mutum bai tsalki, bai je ya kama ruwa saboda ya hidda iska. Walakin in bala aw taghawwata, sai dai idan mutum ya yi tsari ko ya yi bayan gari, falyaghsil makhraj al-adha wahdahu faqat. Idan mutum yi tsari ne ko bayan gari, sai ya kama ruwa, amma saboda iska ba a kama ruwa. To wannan za ku ga akwai mutane da suna wahala kan wannan. Irin su ne kuke ganin wani lokaci duk idan lokacin sallah yayi, sai mutum ya shiga makewa ya kama ruwa, saboda mutum yana tsammanin cewa wai mutum yadda iska sai ya kama ruwa. Wannan ba abu ne wanda shari'a ta shar'antar da shi. Akwai hadisi wanda yake hadisi ne da'ifun jiddan, yana da rauni sosai, wanda yake cewa manistanja minar rihi falaysa minna, wanda duk ya kama ruwa saboda ya hidda iska to baya tare da mu. Sai dai wannan hadisi din bai inganta ba. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa da cikin Irwaul Ghalil ya bibi wannan hadisi, ya yi mai karatu mai kyau wanda ya dace ɗalibin ilimi ya karanta. Da haka ba a kama ruwa saboda iska ya hita ga mutum. Bal waɗansu daga cikin malamai na Malikiya da kuma waɗansu su kamar 'yan Shafi'iyya sun gayi ƙarara Cewa kama ruwa saboda mutum ya hidda iska makaruhi ne, balma waɗansu sun gai ƙarara cewa ma bida'a ce. Me yasa suka kira ta da cewa bida'a ne? Saboda lokacin da ya je yana kama ruwa saboda iskar na aƙidar shi, addini ne yake nan gai ko ba addini ba? Addini ne yake nan gai. To kuma wannan abun bayar da dalili a Qur'ani ko sunna. Ita kuma daman bid'a ita ce duk abun da bayar da dalili a Qur'ani ko sunna ko ijma'i, kuma ana nuhin addini da shi. Shi yasa Imam an-Nawawi rahimahullah cikin al-Majmu' yake cewa wa ajma'a al-ulama, malaman musulunci sun yi ijma'i ala annahu la yajibu al-istinja'u min ar-rih, cewa bayar ka cewa wanda shari'a ta wajabta mutum ya kama ruwa saboda ya hidda iska, wannan ko dan ka tashi da kwana ka ce dole sai ka kama ruwa ka yanke arwalla, walamsil mar'a, haka dan mutum ya taba mace ba a cewa dole sai ya kama ruwa, wazzakari, ko dan mutum ya taba azzakarin shi, wannan ba a cewa shi ma sai ya ji ya kama ruwa. Yace wa hukiya an qaumin min ash-shi'ati annahu yajib. An hakaito daga wadansu daga cikin 'yan Shi'a suka ce su a aƙidar su wai wajibi ne sai ka kama ruwa saboda wannan. Yace wa shi'atu la yu'taddu bi khilafihi. 'Yan Shi'a mutanen banza ne, idan ana ƙirga saɓani dan sun saba ma duk duniya ba a kula da su, dan su daman da saɓani aka san su. Kullum musulmai suna gabas, 'yan Shi'a suna yamma, kullum haka ake tafiyar. Shi yasa waɗansu daga cikin malaman zaka sun ce idan ɗan Shi'a yana rayuwa a garin Ahlus Sunna da babu malaman Shi'a, to ya kalli mi Ahlus Sunna suke sai ya kishiyar shi. Mun fahimci wannan? Wannan haka aqidar su take. Imam Nawawi ya ci gaba da cewa Malam Nasru yana cewa a cikin al-Intikhab, ya ce in istanja li shay'in min hadha, idan mutum ya kama ruwa saboda waɗannan ababen, kamar ya hudda iska ya je ya kama ruwa, ko dan ya taɓa mace, ko dan ya taɓa zakarin shi, ya ce fa huwa bid'atu, wannan bid'a ce. Yace al-Jurjani yana cewa yukrahu listinja'u min ar-rih, makaruhi ne mutum ya kama ruwa saboda ya hidda iska. Da haka wannan yana daga cikin annawaqid, ababen da ke warware arwalla wanda malam ya kawo. Sannan malam ya ce wal madhiyu. Al madhiyu ɗin nan shine madhiyi. Akwai lugha uku wajen karanta shi, akwai lugha guda uku. Kana iya ka ce al madhiyu, zalun ɗin nan ka sa mata sukun, sannan ya'un ɗin nan ka sa mata damma ba tare da shadda ba. Kenan kaga almadhiyu kenan. Kamar yadda kana iya ka ce almaziyu, almaziyu, zalun ɗin nan kai mata kasra, ya'un ɗin nan ka sa mata shadda. Waɗannan lugha guda biyu su suka yi shahara. Lugha ta uku shine ka ce almaziyu, almaziyu, zalun ka sa mata kasra, sannan ya'un kada ka sa mata shadda. Wannan shi ake kira a yadda ake furta kalma ne. Amma menene almaziyu? Gaba za mu zo malam zai fassara shi da kanshi. Da haka shi za mu jinkirtar da bayani a kan shi sai inda malam zai fassara mu da shi. Sai walwadiyu. Alwadiyu shine ake kira wadi. Me wadi? Wadi ɗin nan waɗansu ruwa ne wanda suka hito ma mutum. Ma'un, ruwa ne, abyad, kwarare, ruwa ne kwarare, sa masu kabri. Muna fahimta? Ruwa ne kwarare kuma suna da kabri. Ya bi ithril bauli galiban, galibi yana hito ma mutum bayan ya gama hitsari. Mutum zai gansu ruwa ne kamar mashina haka masu kabri. Sai dai ya ake tsarkakuwa daga gare shi? Ana tsarkakuwa daga alwadiyu ko alwadiyu, don ana karanta shi haka, ko ka ce alwadiyu ko ka ce alwadiyu. Abinda yadda ake tsarkaka daga gare shi shine mutum zaka kama ruwa, zaka kama ruwa ko kuma kai aiki da dutse. Dukkan mazhabobin nan guda huɗu akan wannan suke. Mazhabobin nan guda huɗu: Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da me? Da Hanafiya. Guda hudun nan dukkan su akan wannan suke.
Sannan shi alwadiyu ɗin nan shi ma najasa ce. Da haka da zai taɓa jikinka ko zai taɓa tuwonka, za ka wanke shi saboda najasa ce. Sai dai najasa ta maziyi, wanda za mu zo mu yi bayani akan shi gaba, ta yi tsanani akan najasa ta wadiyi. Shi yasa shi alwadi, yadda ake kama ruwa idan mutum ya yi hitsari, haka ake kama mishi ruwa. Wannan mazhabobin nan guda duka akan wannan suke. Mun fahimta? Amma saɓanin maziyi, kaga shi sai mutum ya wanke zakarin shi gaba ɗaya. Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alaihi, kamar yadda yake cikin Mudawwana, yake cewa almaziyu indana ashaddu min alwadi. Maziyi ya yi tsanani a wajen mu sama da wadi. Yace li annal farja yughsalu indana min almazi, saboda idan mazi ya fito ma mutum zai wanke al'aurar shi gaba ɗaya. Wal wadi indana bi manzilatil bawl, shi kuma wadi baya da bambanci da ainihin hitsari. To malam ya gama bayani yanzu kan ababen da suke warware arwalla da kansu. Mun fahimta? A nan kun ga bai kawo maniyi ba ko? Ko ya kama maniyi a nuskar ku? Babu maniyi. To zai zo ya yi bayanin maniyi a gaba. Daman ababen da suke warware arwalla din da kansu, ba wai sabubba ba, ababe ne kamar haka. Na farko, ababen da guda biyar ne, ababe ne guda biyar. Uku suna hitowa a gaban mutum. Na farko shine maziyi da kuma wadiyi da kuma mai albaulu. Guda uku kenan ko? To akwai na huɗu, maniyi. Duk da yake shi maniyi hadas ne akbar, hadasi ne babba, shi yasa galibi malamai ba su saka shi a nan, sai su bar shi can gaba, kamar yadda za ku ga nan malam zai bar shi sai ya zo gaba. Da haka guda uku ɗin in muka ci a cikin ƙanana banda manya, da maziyi da wadiyi da hitsari, wannan a gaban mutum suke hituwa, namiji ko mace. Biyu kuma a baya shine da bayan gari da hitsari, da bayan gari da arrih, iska. Waɗannan guda biyar kenan daga cikin ahdath, dauduka waɗanda suke a cikin babin alhadathu al-asghar, ƙarami kenan, ba hadasi ba babba. Malam sai ce wal asbabu, amma sabubba wanda suke zamantowa dalili na arwallan mutum ta lalace. Annawmu thaqilu, kwana wanda yake mai nauyi. Kwana ya akwai kwanan da yake mai nauyi, akwai kwana wanda ba mai nauyi ba. Ya muke iya tantance kwana mai nauyi daga kwanan da bai yi nauyi ba? Ana tantance kwana wanda yake mai nauyi daga kwanan da bai da nauyi. Suka ce idan wani abu yana cikin hannunka, in ya faɗi baka sani ba, ko kuma baka nan ga sanin abin da yake faruwa kewaye da kai, wani zai iya shiga ko ya hita baka sani ba, to sunan kwananka annawmu thaqil, kwana wanda ya nauyi kenan. Amma idan dai abin da yake faruwa a kewayenka, wani ya shigo kana sani, wani ya hita kana sani, wani abu na ga hannunka da ya faɗi kana ganewa, to wannan kwananka bai yi nauyi ba kenan. Za mu ga nan matsalar kwana tana ɗaya daga cikin matsalolin da ta girgiza malaman fikihu tun daga lokacin sahabbai da tabi'ai har zuwa wannan zamani. Za ka isko aqwal, maganganu masu yawa. Shi yasa da za ka karanta manya-manyan littafan fikihu na mazhabobi, irin su al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, irin su al-Mughni na Ibn Qudama, irin su al-Majmu' na al-Imam an-Nawawi da makamantan, za ga aqwal masu yawa mutadariba, wanda dabt, kiyaye su da hardace su zai yi wahalar da mutum. To amma abin birgewa shi ne, idan ka karanta waɗannan maganganun da saɓanin da malamai suka yi, ka tattaro hadisan wanda suka tattauna wannan matsalar ko suka zo a cikin wannan matsala, za a ga cewa maganar da Malikiya suka yi a cikin wannan matsala shine a'dalul aqwal wa awfaqu lil adilla, Shi da zancen da ya fi zamantowa datacce ga dalilai kuma ya yi ƙarfin magana. Dan su Malikiya suka ce kawai abin da za su kalla, kwanan ya yi nauyi. In kwanan ka ya yi nauyi, faƙattar wa'aya kenan, ka rasa idrakinka, yadda ake riskar abubuwa ya kubce ma. Kenan hitsari na iya ya hito ma baka sani ba, kana iya kai bayan gari watakila baka sani ba, iska yana iya hito ma baka sani ba, arwallarka na iya warwarewa baka sani ba. Da haka tunda kwanan ya yi nauyi, arwallarka ta rushe. Kwanan bai yi nauyi ba, kenan ka san abin da yake nan ga faruwa. In wani abu ya hita kana ganewa, in wani abu bai hita ba kana ganewa, kenan arwallarka tana nan. Wannan ya yi maganar waɗanda za su ce maka arwallarka ba ta warwarewa in ka yi kwana in dai a zaune kake. Wanda babu ko shakku mutum yana iya yana zaune kwanan shi yayi nauyi har ya hudda iska bai sani ba. Ɗaya daga cikin malamai, idan ban manta Ibn al-Arabi ne, da yana wannan fatawa, ko Ibn al-Arabi ko wani daga cikin malamai, yana da fatawar cewa idan mutum yana zaune ya kwana, duk yadda kwanan shi ya kai, in dai yana zaune ne, arwallar shi ba ta warware ba. Ya ce ran nan yana nan sai ya shiga jirgin ruwa, wani yana kusan shi cikin jirgin ruwa, ana tahiya, ana tahiya, sai kwana ya ɗauke mutumin. Lokacin da kwana ya ɗauke mutumin sai ya hudda iska. Lokacin da aka zo aka sauka, lokacin sallah ya za a sallah, kawai sai mutum ya miƙe zai yi sallah. Ya ce shi, ba Allah ka sake arwallah. Ya ce a ai daga zaune ne yake ba arwallah ta. Ya ce arwallah ce ba ka sake arwallah. Ya ce a, ya ce kai ba ka da laifi, mu muka yi fatawar cewa wanda yake zaune dan ya yi kwana arwallah shi ba ta warware. To kaga wannan magana hakikatan magana mafi inganci a wannan babu shine maganar Malikiya masu cewa idan kwananka ya yi nauyi arwallaka ta warware, idan kwananka bai yi nauyi ba kana sane da abin da yake faruwa arwallaka ba ta warware. Akwai hadisai masu yawa, ba ni son mu shiga cikin hadisan da maganganu saboda asali da ka'idar malamai shine takaitattun littafai ana karanta su ba a dogon bayani da kuma ambaton yawan saɓani, don wannan yana hita daga maksudin littafi ne. Amma dai wannan ita ce magana mafi inganci wanda a cikin dalilan suke tattaruwa. Annawmu thaqil kenan. Wal ighma, al ighma'u shine suma. Al ighma shine suma. Idan mutum ya suma, arwallar shi ta warware, tunda cikin suman nan wani abu na iya hitan mai daga cikin ababen da ke warware arwallah bai sani ba. Mun fahimta? Da haka malamai suke cewa wanda duk ya suma baya da ainihin arwalla. Wannan kuma malamai sun yi ijma'i akan wannan, kamar yadda Ibn al-Munzir ya nakalto cikin al-Ijma' cewa da kwana da maye da hauka, waɗannan duk sun samu mutum arwallar shi ta warware. Da haka malam sai ya ce al-ighma'u suma, idan mutum ya yi arwalla ya suma bayan wannan, to arwallar shi ta warware. Wasukru, maye, su mutum ya bugu. Za ka tambaye kanka me yasa wai malaman fiqh suke kawo maye a cikin babin irin waɗannan matsalolin, tare da cewa shan giya ko abin da zai buga ƙwaƙwalwarka haramun ne. Malaman fiqh za su ce maka eh, muna kawo maka wannan saboda mu ba mu isa mu hana kowa shan giya ba. Za mu karanta hadisi, za mu karanta aya cewa shan giya haramun ne, amma duk da haka sai wani ya sha. To kuma wani yana sallah yana shanta, ba maki bayan ya yaro wallahi ya shata. To ya za mu hukunta wallahi shi? Kaga dole malamai za su yi bayani. Da haka sai su ce maka as-sukuru, tunda hankali ya gushe, hankalin mutum ya gushe, to arwallar shi ta warware kenan. In ya saku dole sai ya sake arwalla, tunda galibi idan mutum ya bugu bai san ba abin da yake. Sannan kuma wannan buguwar ba ruwan musulunci da cewa kai kai da gangan ne ko kan kuskure ko wani ya saka ma, duka ɗaya ne. Abinda ake duba illar shi ne ka bugu ko baka bugu ba. In mutum ya bugu shi kenan. Kamar misali mutum ne ya zo wajen gayu suka bashi shayi, ya za cewa kawai shayi ne irin wannan shayi, ashe dai an barbaɗa wani abu a ciki, kawai sai ya bugu. To kaga arwallar shi yana da arwalla, arwallar ta ainihin rushe. Wal jununu, da hauka. Wani zai iya cewa me ya ka zancen hauka?
Tare da cewa mahaukaci babu arwalla a kan shi. Na'am, ai daga cikin mahaukatan iri-iri ne. Akwai wanda yana da hauka, amma haukar tashi zuwa ne take tana tahiya. Kamar yanzu misali, irin wanda wani lokaci za a same shi haukar ta motso, bayan wani ɗan lokaci kuma ta kwanta. Kamar yadda ake samu irin wanda suke da ciwo na suma, za ga wani lokaci mutum ya faɗi ya suma, bayan wani lokaci ya taso. Ko irin in mutum ya faɗi, bayan wani lokaci sai ya taso. Wannan duka mutum yana rasa riskar abubuwa, ba ya haukace ba ne, amma dai ba ya riskar ababe. To haka mutunan da shi hauka ma ce gare shi, haukar sai ta motso bayan ya yi arwalla, to wannan shi ma arwallar shi ta rushe. Waɗannan duka babu saɓani a tsakanin malamai a kai, kamar yadda Ibn Munzir da waɗansu daga cikin malamai suka nakalto ijma'i akan wannan. To mala ya ce wal qiblatu. Al qibla shine sumbata, bizu kamar da suke cewa da turanci. Ita al qibla, malaman Malikiya sukan ce tana lalata arwalla saboda tana da alaƙa da mas'alar lamsu, taɓa mace, wanda malam zai zo yi mana bayani a kanta, lamsul mar'a. Suka ce saboda tana da alaƙa da wannan. Sannan kuma ta ɓangare na biyu, an samu Abdullahi dan Umar daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana, kamar yadda Malik ya rawaito cikin Muwatta, cewa duk wanda ya sumbaci matar shi fa alaihi wudu, akwai arwalla a kan shi. Da haka wannan yana daga cikin dalilan Malikiya wanda ke nuna cewa idan mutum ya sumbaci matar shi ko ya sumbaci mace, arwallar shi ta lalace. Sannan kuma suna tafsiri, suna ƙara fayyace bayani, su ce sumbata iri biyu ce. Akwai sumbata ga baki, mutum ya sumbaci bakin mace. Suka ce sumbata ta baki ita mutlaƙan tana lalata arwalla, babu wani tafsiri, da gangan kai ba da gangan kai ba, an yi ma ne ko kai kai ko ma wani hali ne, suka ce inta ko da an tilasta ka ne, suka ce arwallar ta rushe. Suka ce saboda sumbata ta baki ba yadda za a yi ka yi ta baka shi daɗi ba. Mun fahimci wannan? Su kuma suna lura da jin daɗin nan. Ba yadda za a yi ka sumbaci mace ga bakinta baka shi daɗi ba, wannan sa'ab jiddan, abu ne mai wahala, yakan yi wahala. Suka ce sai dai a hali biyu ko abin da ya kama da su. Hali na farko, a babin tausayi, a babi na tausayi, kamar da za ka samu wani idan yashi na kuka yakan yi sumbace daga baki. Ka wannan a babi ne na me? Na tausayi. Ko kuma suka ce a babin wadda mutum baya sha'awar ta a al'adance, kamar yarka misali. To waɗannan kaga suka ce banda irin wannan hali. Amma in ba wannan ba, suka ce galibi idan mutum ya sumbaci mace yakan yi wahala bai yi ba ne don jin daɗi. Ko da bai yi da niyyar jin daɗi ba, in yayi zai ji daɗin. Suka ce to arwallar ta rushe. Mun fahimci wannan da kyau? Ɓangare na biyu na sumbata suka ce shine sauran jiki, kamar goshi ko kumatu ko hannu ko abin da ya kama da haka. Suka ce shi wannan akwai tafsiri. Tafsirin shine idan ya sumbata da niyyar jin daɗi ko ya ji daɗi da ya sumbata, ko da bai yi da niyyar jin daɗi ba, suka ce arwallar ta rushe. Wannan shi ne takririn mazhabi na Malikiya. Amma akwai malamai da damar suka saba Malikiya akan wannan, wanda suka ce idan kun ce sumbatar mace yana lalata arwalla, to ya za ku yi da hadisin da waɗansu daga cikin ashabu sunan suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Urwa ya rawaito daga Aisha, take ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci ɗaya daga cikin matan shi, ya hita kuma ya je masallaci. Har ya ce ma Aisha, ba ni tsammanin wata ce wadda baki ba, dan shi khala take gare shi, saboda ɗan ƴar uwarta ne. Sai ya ce ba ni tsammanin wata ce wadda baki ba, sai ta yi murmushi. Suka ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci Aisha kuma ya hita ya je masallaci. To kuma ku ce duk wanda ya sumbaci matar shi Arwallar shi ta roshe. Suka ce ai mun gayi cewa idan saboda rahama ne ba matsala. Wa ya gaya muku da ya ma Aisha laysa min babin rahma? Mai yiwa babin tausayi ne ko kuma to, amma tsakani da Allah, tsakanin mata da miji, sumbata babin rahama ne asali ko kuma babin jin daɗi? Ha? Ko duk gwamraye ne na? Ha? Saboda haka magana sahihiya ita ce idan mutum ya sumbaci matar shi ko ya sumbaci wata mace ko da ta hanyar haramun ne, in dai ba wani abu ya hito mai ba kamar maziyi wanda yake lalata arwalla, in ba matar shi ba ce ya sumbata, ma'ana in ya sumbaci matar da bata halatta gare shi ba, zunubin shi daban, arwallar shi kuma tana nan. Amma idan matar shi ce ba zunubi, bal Ibn Hazm cewa lada ma za a samu. Mun fahimta? Kamar a babi na azumi, kamar yadda muka bayani a baya cewa lada ma za ka samu saboda ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma arwallarka tana nan. Wannan ita ce magana rajiha, magana mai ƙarfi. Bayan wannan sai malai ce wa lamsul mar'ati, da taba mace. Lams shine tabawa. Lamsul mar'a a nan abin da malai ke nuni da shi shine mutum ya taba mace. In qasada ladha, idan yayi nuhin ya ji daɗi kenan, da sharadi. Malikiya a wajensu ba da ka taba mace ba shikenan arwallarka ta lalace. A'a, da sharaɗin in qasada ladha, idan da ka taɓe ta manufarka ka ji daɗi. Aw wajadaha, ko kuma ya taɓe ta ba da niyyar jin daɗi ba, amma sai ya ji daɗi da ya taɓa, to shi kenan arwallar ta lalace. Wannan shi ne abin da malai ke so ya mana takariri. Misali, mutum ne ya yi arwalla za ya masallaci, kawai sai matar shi ta haɗi, sai ya kwashe ta ya kai ta ɗaki ya aje ko ya zaunar da ita wani wuri. Kaga yanzu wannan ɗaukar asalatan a asali na jin daɗi ne ko na wata buƙata ce da ta taso? Kaga na to irin wannan ko a Malikiya bai lalata arwalla, sai dai in bayan da ka ɗauke ta ɗin sai kuma wani abu ya taso na daban. To wannan kuma sai su ce duk da manufarka da ka taɓa ta ba don ka ji daɗi ba ne, amma ka ji daɗi, to shi kenan arwallar ta lalace. Ko mutum ne ya tashi za ya je masallaci, misali, sai ce matar shi ta miƙo mai makulli. Wajen ya ta miƙo makullin sai ya taɓe ta kuma ya ji daɗi. To a Malikiya arwallar shi ta rushe, sai ya sake arwalla. Ko dai zamanto ya yi nuhin jin daɗin, ko kuma bai yi nuhi ba amma da ya taɓa ya ji daɗi. To ita wannan matsala malamai maganganu uku gare su a kanta. Shi ne idan mutum ya taɓa mace, arwallar shi ta lalace ko ba ta lalacewa? Mazhabin Shafi'iyya suka ce da ka taɓa mace mutlaqan arwallarka ta lalace. Bal waɗansu ma suka zurfafa suka ce da wanda ya taɓa da wanda aka taɓa duka arwallarsu ta ɓaci. Ma'ana an yi kungurus kan kusu kenan gaba ɗai, mutuwar kasko. Da haka me dalilin Shafi'iyya? Suka ce Allah ya ce aw lamastumun nisa, ko kuma kuka taɓa mata. Ya ce allamsu ɗin nan, Imamu Shafi'i ya ce allamsu ɗin nan shine taɓi, da ka taɓa mace arwallar ta rushe mutlaƙan. Shi yasa a aikin hajji za ga 'yan Shafi'iyya suna wahala da dama daga cikinsu, kamar yadda na ji wani malami yake cewa da sun zo bakin harami suke ajiye Shafi'iyya, sai sun gama ɗawafi sai su biya da ita kuma. Saboda in ba haka wahala za a yi, za ka zo kana ɗawafi mace ta gogare ka, ko abin da ya kama da haka, ko an zo akwai cinkoso, ko abin da ya kama da haka. To su 'yan Shafi'iyya wannan ita ce fatawarsu. 'Yan Hanafiya kuma suka ce taba mace bai bata arwalla mutlaƙan, sai dai in wani abu ya fito ma, kamar da mutum ya taba mace, sawa'un ya yi ne da nihin jin daɗi ko ba da nihin jin daɗi ba, ya taba ta suka yi wasa ma kai, in dai ba misali maziyi ya fito mai ba, arwallar shi tana. Kaga wannan akasin me? Akasin mazhabin 'yan Shafi'iyya, wanda su kuma suka ce kai da nihin jin daɗi ko ba kai da nihin jin daɗi ba, ba ka da arwalla. Mazhabobi guda biyu sai suka yi tsaka-tsakiya, mazhabin Malikiya Da mazhabin Shafi'i da mazhabin Hanabila, su suna ganin cewa al'amarin za yana rataye ne da jin daɗi, sha'awa da rashin sha'awa. Ka taɓa dan ka ji sha'awa, dan sha'awa ka taɓa, arwallarka ta lalace. Ba dan sha'awa ba ne, baka da komai. Abin da ya sa Malikiya da Hanabila suka tafi kan wannan, sun so su yi jam'i ne tsakanin nassoshi guda biyu. Nassi na farko, waccan aya da Imamu Shafi'i ya kawo, wadda ta ce aw lamastumun nisa. Kaga wannan tana nuna taɓa mace, kamar yadda Shafi'i ya fassara ta, taɓa mace yana rusa arwalla. Su kuma 'yan Hanafiya sun koro hadisai, sauran suna Bukhari da Muslim, sauran suna a Muslim. Aisha radiyallahu anha take cewa na kasance ina sallah a gaban Annabi, Annabi ya kasance yana sallah a gabana sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tana kwance gaban shi. In ya zo sujada sai ya kyamace ta, sai ta jaye kafarta. Wani lokaci takan ce idan ya zo witiri sai ya taɓa ni, sai in tashi. Wani lokaci ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na lalabe shi cikin duhu, sai hannuwana suka kai ga digadigan shi biyu yana cikin sujada. Kaga nan ta taba shi yana sallah. Sallar shi ta bashi ko ta bashi ba? Ha? Arwallan na nan ko ba ta nan? Lokacin da yake taba ta ya tada ta ta yi witiri, ko lokacin take sa cinanta a gaban shi sallallahu alaihi wasallama, in ya zo sujada ya taba cinanta ta jaye. In ka ce arwallar ta lalace, ta Annabi? To kaga su 'yan Shafi'iyya, 'yan Hanafiya wannan ne suka riƙe, su kuma 'yan Shafi'iyya suka riƙe waccan aya. Da haka sai da Malikiya da Hanabila suka ci a waccan aya aw lamastumun nisa, in kai taɓin jin daɗi. Waɗannan hadisai kuma da Annabi yake taɓa ta ko da ta taɓa shi ba da jin daɗi ba ne. Da haka an haɗa nassoshin guda biyu. Kaga wannan jam'in mai kyau ne, inda ita ayar haka take nufi. Jam'in yayi kyau, amma ina ne matsalar? Matsalar cewa ayar da ta ce aw lamastumun nisa, fassara shi da taɓawa. Abdullahi bin Abbas, wanda shine habrul umma, wanda Annabi mai addu'ar cewa Allah ya fahimtar da shi fassara Alqur'ani, da kuma shaykhul mufassirin, malamin malaman tafsiri gaba ɗaya da suka zo baya, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, a cikin tafsirin shi ya ka asari na Abdullahi ibn Abbas, kuma ya tabbatar da cewa abin da ake nuhi da aw lamastumun nisa'a shine jima'i. Tunda kalmar allamsu a cikin Qur'ani tana zuwa da ma'anoni, na daga ciki ma'anar jima'i. Kamar yadda Allah yake cewa la junaha alaikum me in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Kaga ma lam tamassuhunna na almasu, me yake nufi da almasu na? Aljima, shine jima'i. Kamar yadda Allah yake cewa cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladhina amanu idza tallaqtumun nisaa, la, idza nakahtumu almu'minat thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Kaga a nan min qabli an tamassuhunna, gabanin ku taba su, ba ana nufin taɓi wannan, ana nufin jima'i. Na haka ita ayar nan abin da take nufi kenan. Da haka ayar ba tana nufin wannan allamsu ba. Tunda ba wannan ayar take nufi kenan, me matsala ta kare daga nan. Yanzu sai a kalli hadisai na Aisha da abin da ya faru tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zamanto magana mafi inganci shine idan mutum ya taɓa mace, musamman idan muka ƙara lura da hadisin Aisha wanda Annabi ya sumbace ta kuma ya je arwalla sallallahu alaihi wasallama, wanda hatta su Malikiyan sun yi i'tirafi cewa galibi sumbata ana yin ta ne da me? Da sha'awa. Ha? Ya sumbaci matar shi ya tahi masallaci. Da mi na ce? Tayyib. Ya sumbaci matar shi ya tahi masallaci. In ka haɗa wancan nassi da waɗannan nassoshi da Aisha take nuna ta taɓa shi ko ya taɓa ta, za su nuna maka cewa dan mutum ya taɓa mace arwallar shi tana nan. Wannan ita ce maganar da ita ce mafi rinjaye, wallahu a'lam, cewa dan mutum ya taɓa mace arwallar shi bata warware ba, ko da da nuhin jin daɗi ne, sai dai in wani abu ya hito mai. To kaga nan mun zan me kenan? Mun zan 'yan Hanafiya. Daman ka'idar shine naduru ma'a dalil haythu dara.
Inda dalili yake can mutum zaka yi. Kamar a shari'ar musulunci, kamar Dan Fodiyo yake cewa babu ayar da ta nuna cewa dole sai ka bi mazhabi kaza. Babu wannan aya, babu hadisin da ya nuna dole sai ka bi mazhabi kaza. Shi wannan mazhabobin suna sauƙaƙe ma ne koyon ilimin fiqh. Da haka idan ka zo kana koyo, su malaman ba ma'asumai ba ne, kuma suna ijtihadi ne. Ba duka nassoshi ba sauran suka, ma'ana mazhabobin nan babu wata mazhabar da za a cewa gaskiya gaba ɗayanta a cikin mazhaba guda take. In ka ce gaskiya tana cikin Malikiya ne kadai, ma'ana duk sauran malamai na musulunci ilimin su bai yi umarni ba kenan. Mun fahimci wannan? Da wannan zaka samu akwai irin wannan guluwi, wuce gona da iri. Za ka samu dan Hanafiya ce babu mazhabin da ya kai nasu, dan Malikiya ma ya zo ya gai haka, ya ce babu mazhabin da ya yi Malikiya, dan Hanabila ma ya zo. Yan Hanafiya ɗan su da gurguzun fiqhun ta'assubanci yayi musu yawa, suka ce ya annabi ma ya gai cewa Abu Hanifa zai zo, Abu Hanifa siraju hadhihi al-umma, wai shine lantarki wannan al'umma. Kaga wannan ta'assubi yayi yawa. Annabiyu saifuhu hanafi, suka ce nisba ce zuwa ga Abu Hanifa. Kaga wannan duka wuce gona ne da ainihin iri. Kamar yadda nan zaka suna cewa daga cikin Malikiya, nahnu khaliliyuna in dalla dalalna, wai su 'yan Khalil ne, in Khalil ya bace su ma sun bata, wa in ihtada, in ya shirya su ma sun shirya. To wannan baya halatta. Annabi kadai ake ma irin wannan bi. Ka bi annabi ido ruhe, duk abin da ya gai kai, duk abin da ya inkari kai inkari. Annabi kadai ake ma wannan. Amma duk wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallama, Imam Malik da kanshi ya ce kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Kowa daga cikin mu ana karɓan maganar shi, akwai kuma wanda ake watsi da ita, ya ce in banda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tayyib, sai mu yi gaba. Wa masu zakari, da taba azzakari. Idan mutum ya taba zakarin shi, arwallar shi ta kare, kamar yadda hadisi ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa man massa zakarahu falyatawadda, wanda duk ya taba zakarin shi sai ya saki arwalla. Ko da yake wannan matsalar akwai hadisai ɓangare biyu. Wani ya zo ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullah, yake cewa ya manzo Allah, ɗaya daga cikin mu yana sallah sai ya taba zakarin shi. Sai ya ce ai zakarin ka tsoka ce daga cikin ka. A wani hadisin kuma annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taba zakarin shi ya sake arwalla. To sai waɗansu suka ce waɗannan hadisan sun ci karo. Sai malamai suka ce a babu cin karo. Hadisi na farko cewa mutum yana sallah ya taba zakarin shi, wannan ya nuna tsakanin hannun shi da zakarin akwai tuha. Da haka idan akwai ha'il, shamaki tsakanin zakarinka da hannunka, in ka taba zakarinka arwallarka ba ta karye ba. Amma idan ba ka da komai, babu shamaki tsakanin hannunka da zakarinka, arwallarka ta karye. Kamar yadda wani hadisi ya zo ya nuna haka, cewa idan mutum ya taba hannun shi ba tare da akwai ha'il, shamaki tsakanin shi ba da hannun shi da zakarin shi, arwallar shi ta ainihin ta karye. To malam ya ce wa masu zakari, da mutum ya taba zakari, sai ya ce bi batinil kaffi, da tahin hannu. Kenan kaga nan ba wai taba zakarin ba a sake, a taba zakarin bi batinil kaff, in ya zamanto da cikin tahin hannunka ne, au bi batinil asabi', ko kuma cikin 'yan yatsu, cikin 'yan yatsunka. Wannan akwai hadisi wanda ya zo ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza afda ahadukum biyadihi, idan ɗayanku ya kai hannun shi ga zakarin shi ba tare da akwai shamaki ba tsakanin hannun shi da zakarin shi, ya sake arwalla, arwallar shi ta warware. To a nan waɗansu daga cikin malamai kamar 'yan Malikiya da makamantansu daga cikin malamai suka ce lokacin da annabi yake cewa afda, kalmar al-ifda'u, suka ce la takunu illa bi batin al-kaff. Ba a cewa afda biyadihi sai in cikin hannun ne, cikin tayin hannu. Mun fahimci wannan? Suka ce abu na biyu, idan wajen hannu ne, saman hannu, ko kuma misali da zira'in shi ya taba, ko da damtsan shi misali, ko da katattarar shi, Ka tattara shi, azzakarin shi ya taɓi ka tattara shi, ko ka tattara ta taɓi azzakari, suka ce babu komai a kan shi. Tayyib, me yasa kuka ƙayyade da tahin hannu, kuma tahin hannu kuka ce sai a ciki? Suka ce asali a kalmar Larabci in aka ce alyadu, tahin hannu ne, shine na farko. Baka da yancin kayo kasan tahin hannu sai in dalili ya nuna. Me dalilin su akan wannan? Suka ce gashi da Allah ya ce wasariqu wasariqatu, sai Allah ya ce me? Faqta'u aydiyahuma, a yanke hannaye. Amma ina ne hannaye? Shine daidai wuyan hannu. Mun fahimci wannan da kyau? Suka ce karan hannu bai shiga ciki. Suka ce a arwallawa abinda ya sa karan hannu ya shiga har gwiwar hannu, saboda Allah ya nassanta haka cikin Qur'ani ne da yake cewa wa aidiyakum, sai ya ce ilal marafiq, zuwa gwiwar hannu. Kenan nan kaga dalili biyu suka kawo hujja da shi. Na farko, abinda ake nufi da aliyadu, suka ce asali shine da hannu. Na biyu, kalmar afda, suka ce al-ifda'u la yakunu illa bi batinil kaf, bai kasancewa sai da tayin hannu. Wannan shine asalin dalilin Malikiya da waɗanda suka yi muwafaka da su akan wannan mas'ala.